Hamra kashi na 12. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 11 mun tsaya ne a inda ta lura da Haisam duk ya canza yayin da ta biyo shi ɗaki domin kawo mai kofi tunda bai ci abinci ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Lumshe ido ya yi jin yadda ƙamshinta ya buge shi, a hankali ya buɗe jin hannunta a goshin shi. Kallonta ya yi, ita kuma ta yi raurau da ido tana cewa, "Subhanallah, you are burning, jikin ne? In kawo maka maganinka?" A take ta rikice, ido kawai ya zuba mata yana lumshewa yana buɗewa. Hannunta da ke kan goshin shi ya kama tare da sawa a cikin nashi ya matse. Shi kaɗai ya san me ke damun shi. Bam suka ji an buɗe ƙofa. A tare suka kalli ƙofan, Yakub ne tsaye, ganinsa a haka ya sa shi saurin komawa yana cewa, "Sorry." Kanshi a mugun ɗaure ya juya zuwa ƙasa, mace a ɗakin Haisam da wannan daren? Shi ya san yadda Haisam ya tsani harka da mata. Ko mai aiki ce zai iya rantsewa ba taɓa shiga ɗakin Haisam ba sai namiji. San bai so ya sa wa zuciyar shi zargin Haisam ɗin. Amma me take yi a ɗakin shi da half gown? Siririn tsaki ya ja tare da sake lumshe ido. Ya sa ɗayan hannun shi ya dafe ƙirjin shi da ke tsananin ciwo. A hankali ta zame ta nufi drawer ɗin shi, ta samo maganin shi, balla ta yi tare da dawowa gefen shi ta miƙa mishi. Amsa ya yi ka a baki tare da ɗaukan kofi ɗin ya kurɓa. Ɗan danna wayan shi yayi yana miƙewa ya fita. A falon ƙasa ya samu Yakub. Yana zama ya ce, "Ya aka yi?" Yakub ya ce, "Dama na lura kamar jikinka na shirin tashi ne tun da rana, shi yasa na zo na duba ka." Ba tare da ya zauna ba ya ce, "I'm fine, don't worry." Miƙewa Yakub yayi yana cewa, "Sai da safe, Allah ya sawwaka." A labban shi ya amsa tare da juyawa ganin Yakub ɗin har ya fice, ya haura shi ma. Tana zaune inda ya barta, kusa da ita ya je ya zauna. Kusan mintuna 5 suka kashe a haka kafin ta ji ya ce, "Hamra." Ta ce, "Na'am." Ya yi shiru kamar abin da yake son faɗan yana mishi nauyi. Bayan ya nisa ya ce, "Kina son na sake ki yanzu ne? Ko in bari in na mutu kawai ki yi wani auren tunda baki da idda?" Rintsa ido ta yi, ta san irin wannan rana na nan zuwa, sai dai bata kawo shi nan kusa ba. Kuka ne yake shirin kubce mata, amma sai ta danne. Me za ta ce wa iyayenta? Wani irin hali mahaifinta zai shiga? Wani irin kallo mutane za su mata? Da sauri ta miƙe za ta fita, ya yi azamar cafke hannunta. Kukan da take dannewa ne ya kubce mata, da ɗan sauri ya jawo ta jikin shi tare da lumshe ido, yana jin zafin kukan nata fiye da ciwon da yake ji a ƙirjin shi. Bai iya cewa komai ba sai shafa gashinta zuwa bayanta da yake yi. Ciwon jikin shi na ƙaruwa, sai da ta yi tsit tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Cikin sanyin muryar shi ya ce, "I'm sorry Hamra, I'm really sorry, I didn't." Kasa ƙarasawa yayi saboda kakarewa da maganan yayi, sai ƙara matse ta yake yi. Ta ce, "Me yasa ka ce ko sai ka mutu? Bawa ya san ran mutuwar shi ne?" Har ta cire ran amsa ta ji ya ce, "Tabbas idan har ya san abin da yake shirin yi." "Me kake shirin yi?" Shiru ya mata, daga ji kuma bai da niyyar yin magana. A hankali take zamewa har ta raba jikinta da nashi. Sai ji ta yi yana cewa, "Ki yi haƙuri, I can't tell you. Ni Haisam Mas'ud Sa'ud nasa." Da sauri ta sa hannu ta danne bakin shi, idanuwanta da suka da cika da hawaye ta saka cikin nashi da suka yi wani irin ja, tana girgiza mishi kai a hankali. Tabbas a lokacin da zai iya yin kukan shi ma to da yayi, ko don ya ji sauƙin abin da yake danne mishi zuciya. Jikin shi ya jawo ta, shi kuma yayi baya suka kwanta akan gadon. Jikin shi ya sanya tare da matse ta tsam. Duk suka yi shiru, a haka bacci ya kwashe shi. Daga jin yanayin saukan numfashin shi ma ta san baccin ba na daɗi ba ne. Ita kuwa kasa baccin ta yi, ta san ta kamu da son shi, duk da har yanzu abin da ya mata na nan ƙasan zuciyarta. Son ne ya danna fushinta a kan shi, san ba ta son rabuwa da shi. Babban damuwanta kuma shine ambatan mutuwa da yake yawan yi. Tuna maganar rannan ta yi na zai kashe su da hannun shi, kenan in har ya kashe sun ya san shi ma hukuncin kisa ne. Kenan ya kusa kashe su. To masu waye ne? Me suka yi mishi da ba zai yi amfani da kuɗin shi ya sa a hukunta su ta hanyar da ta dace ba? Abin da ba za ta taɓa yadda da shi ba kenan. Za ta yi iya ƙoƙarinta na ganin bata bari ya aikata mummunan abu ba, ko ba komai har yanzu mijinta ne shi. Ba za ta yadda ya yi wani abin a sha ba insha Allahu. Shirin miƙewa take ganin kamar baccin shi yayi nisa, amma sai ya ƙi sakinta, sai ma ƙara ƙanƙame ta da yayi. Ba ta da wani option sai na ta koma faffaɗan ƙirjin nashi ta yi lub. A haka bacci ya kwashe ta, tana ta faman tunani.
Yadda za ta sama musu mafita. Washe gari ba ta sallah. Hakan yasa yana fita masallaci ita ma ta fita ta faɗa kicin. Yau abincin gargajiya take sha'awan musu. Wakenta ta gyara tsaf, ta saka a roba mai kyau tare da rufe shi da murfi. Ta fice bayan ta zumbula hijab babba har ƙasa. In ba kuskure ba, kamar tana yawan jin ƙaran injin markaɗe a cikin cottage ɗin. Ta tabbatar na ma'aikatan gidan ne idan za su fita ta ƙofar baya lokacin da take zuwa Copacabana. Mai bawa fulawa ɗin tsakar compound ɗin ta yi wa sallama ta da cewa, "Bawan Allah, ka taimaka ka miƙa mana markaɗen nan please." Tare da miƙa mishi roban. Karɓa ya yi duk da bai santa ba, amma yana yawan ganin ta akai-akai. Duk tunanin shi ya karkata ne akan mai girkin ogansu ce ita. Shi yasa tana bashi ya washe baki, a dole ya ga kyakkyawar mai aiki, ko za ta yadda da sai ya aure ta ma wallahi. Ƙara haɗa rai ta yi tana miƙa mishi 500. Da sauri ta sake kuɗin ganin yana shirin haɗawa da hannunta. Tamka ba ta juya ta shige gida ranta na suya. Wai ita yau wannan wawan ke shirin taɓawa jiki, ko da shike laifin Haisam ne. Tunda har ya buɗi baki ya faɗa wa abokanan shi ita mai ce, to waye ba zai faɗa mawa ba? Duk abin da ya faru a idon shi ya faru, sosai ran shi ya ɓaci. Tabbas laifin shi ne da bai nuna ma kowa value ɗinta ba, sai ma ƙasƙantar da ita da yayi. Da sauri ya fito daga corridor ɗin ya tsaya daga ta falo. A daidai lokacin kuma ta shigo falon. Da shi ta fara haɗa ido, da sauri ta kawar da kanta tare da nufar kicin. Jikin shi ne ya ƙara sanyi ganin hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa. Da ƙarfi ya rintsa idon shi tare da dunkule hannun shi. Ya ji matsayi a gurin, ya rasa wani mataki zai ɗauka. A hankali ya bi bayanta zuwa kicin. Daga bakin kofan ya tsaya. A hankali ta juyo, ganin shi ne yasa ta ci gaba da aikinta na dama kunun tsamiya. Tana yi tana goge hawayenta. Sai da ya ɗan jima har sai da ya ji shigowar Kudura sannan ya fita. A falo suka gamu, ta durkusa tana cewa, "Ya Haisam, ina kwana?" Da lafiya kawai ya amsa, ya wuce ya nufi ɗakin shi. Dama ƙasa ya yi niyyar sauka, amma ganin roban markaɗen a hannun Kudura da alamun karɓowa ta yi, sai ya shige ɗakin shi. Kiran Yakub ya yi, ya bashi umarnin ya haɗa meeting, yana buƙatar ganin duk wani ma'aikaci da ke ƙarƙashin shi. Ta ɓangaren su Kudura kuwa, yau kwata-kwata bata gane kan Hamra ba, da gani ranta ɓace yake, amma a haka ta gama aikinta na ƙosai da kunun tsamiyan, ta har haɗa nasu ta ba Kudura, ita kuma ta shirya nasu. Tana buɗe ƙofar ɗakinta ta gan shi tsaye a tsakiyar ɗakin. Da ganin alamun shi ta san ran shi a ɓace yake, amma sai ta ƙara haɗa rai ta ƙarasa. Hannunta ya riƙe ya ja ta zuwa toilet. Towel ya miƙo mata tare da nuna mata ruwan wankan da ya haɗa mata. Ba tare da musu ba ta karɓa. A gaban shi ta fara ƙoƙarin tuɓe kayan jikinta. Da sauri ya juya ya fice. Bayan ta fito daga ita sai towel iya cinya, sai sunna kai take yi. A haka ta ƙarasa gaban mirror. Shi ya miƙa mata mai ta shafa, ya bata roll on da body spray duk ta fesa. Da kanshi ya buɗe wardrobe ya ɗauko mata inner wears ya miƙa mata. A kunyace ta saka. Ta rasa me yasa yake mata haka yau, amma lura da ta yi bai ƙura mata ido kamar yadda ya saba ya sa ta ɗan sake. Da kakkiyar lace ya ɗauko orange mai adon light blue, ɗinkin doguwar riga ne bubu, ya ji zubi mai kyau irin na inji. Ya miƙa mata, tana ɗan yamutsa fuska ta karɓa don ba ta son kaya mai nauyi sam. Sawa ta yi, ya zauna mata ɗas a jikinta sosai, ya mata kyau. Kallon shi ta yi tana jiran ganin meye a gaba. Murmushi ne ya so kubce mishi ganin yadda ta shagwabe alamun ta gaji, amma sai ya danne. Da kanshi ya zakulo gyale light blue mai adon orange kaɗan kaɗan a jiki. Takalmi ma ya bata ta saka. Sosai ya ji daɗin yadda bata mishi musu ba a duk abin da ya sata. Ba tare da ya barta ta shafa ko fauda a fuskanta ba, ya ji hannunta suka nufi ƙasa. A hankali ta ce, "Baka yi breakfast ba, za mu fita?" Kallon ta yayi, ita ma shi take kallo. For the first time a rayuwanta ta ga ya sake sassanyen murmushi. Da mugun mamaki take kallon shi har ta yi tuntuɓe bata sani ba. Da sauri ya taro ta yana cewa, "Kula mana." Bata damu ba ta ci gaba da kallon shi, amma ganin fuskan shi ya koma normal kamar da yasa ta yi zaton ko hasashe ne. Da kanshi ya buɗe mata mota ta shiga gidan gaba, shi ma ya zagaya ya shiga mazaunin driver. Ta yi mamakin ganin gate a wangale, ba kowa a tsakiyar gidan. Wani katon ƙofa ta ga yayi parking. Da kanshi ya zagayo ya buɗe mata ta fito, ya riƙe hannunta suka nufi kofan. Suna shiga ta ga duk mutanen wurin sun miƙe. Sosai mamaki ya kama ta ganin duk wani ma'aikacin gidan a wurin, har securities, masu aiki mata da maza, kai duk wani wanda yake aiki a under shi. Kujeru ne guda biyu masu kyau a saman hall ɗin, amma ɗaya ya fi ɗaya kyau da tsaruwa. A kan ƙaramin Yakub ne zaune, amma shi ma ganin shigowar Haisam ya sa shi miƙewa. Hannunta cikin nashi ya kai ta har gaban kujeran.
Ya mata nuni da ta zauna. Mamaki ne kaɗai ke kashe ta. Bata gama mutuwa da mamakin ba har sai da ta ji hannun shi a kwankwasanta. Ya taya ta ta ƙarasa zaman. Koma gefe ya tsaya a gefen kanta, yana kallon yadda duk ma'aikatan suka cika da mamaki, har Yakub. Ba tare da wani damuwa ba ya fara magana. "Assalamu alaikum," suka amsa, har waɗanda ba musulman ba. "Ina son presenting maku something so special, so amazing, my happiness, my one and only, my everlasting, the only woman I cherish and value in my whole life after my mom." Numfashi ya sauke ba tare da ya kalli inda take ba. Ita kuwa zuciyarta tsinkewa ya rinka yi. A zuciyarta take addu'ar Allah ya sa ba wulakanta ta zai yi ba kamar yadda ya saba, amma da ya gama da ita har lahira a idon waɗannan mutanen. A tsorace take kallon shi tare da mai da hankali akan abin da yake cewa. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Mrs. Haisam Mas'ud Sa'ud." Ɗago ido ta yi don ganin wace ce haka, sai ta ga ita yake kallo. Da mamaki ta kalli mutanen, duk su ma ido suka kura mata, wasu na jin haushin to me don yana son ta sai ya gaya musu. Sake kallon shi ta yi, sai ta ga ya tsuguna a gwiwa ɗaya a gabanta, ɗayan kuma ya tsayar da shi a kan tafin kafan. Ya ɗaura gwiwan hannun shi kan kafan da ke lankwashe. A hankali cikin raɗa da ƙanƙan da murya ya ce, "I love you, Hamra." Zaro ido ta yi sosai, sai ya ƙara mata kyau, shi ma idanun shi cikin nata ya ƙara tabbatar mata. A lokaci ɗaya kuma ya sake mata murmushi da har haƙoran shi farare tas da kuma dazashin shi suka bayyana. Mutuwan zaune Yakub da Hamra da ke fuskantar shi suka yi. A haka da murmushin ya miƙe ya juya yana fuskantar mutanen. Su ma duk mamakin kamar ya kashe su. Haisam ne ke dariya? Akwai mutanen da suka shekara 20 da saninsa, amma ba su taɓa ganin murmushin shi ba sai yau, ciki har da Yakub. Tsintan muryar shi suka yi yana cewa, "My lost but found smile. As you can all see, she bring back my smiles." Sai ya gimtse fuska yana ci gaba da cewa, "She is my wife." Ya ƙara nanatawa, "My wife. I married her month ago. Mutane da yawa sun shaida na biya sadakinta. And as from today, ita ce komai na gidan nan. Kar wani ko wata su tare ni da complain na komai. Duk mai complain ya same ta. Ba sai na faɗa ba, but in mutum ya isa ya yi disrespecting ɗin matana, I will make sure he end the rest of his life or her life in prison." Ya faɗa da ɓacin rai, with bitterness in his tongue. Tuna riƙe hannun matar shi da mai bawa flowers ɗin shi ruwa ya soyi. Tsit kake jin wurin, ko numfashi mai kyau ba wanda ke fitarwa. Barin ma Hamra da ta daskare a gurin. Sun kai minti 5 a haka yana tsaye kyam kamar wani soja. Sai ji ta yana cewa, "Shall we?" Kallon shi ta yi, sai ta ga ya miƙa mata hannu. A hankali ta kama ta miƙe, ya ja hannunta suka fice, suka bar masu aiki da baki a sake. Sosai kunya ta kama mai ba flowers ɗin ruwa. Sai yake ga kaman kowa ya san abin da ya yi ɗazun ɗin kenan. Haisam ya gani. Allah ya so shi bai furta mata abin da ke ran shi ba a lokacin. Har kowa ya fita, Yakub ya kasa motsi, ya rasa tunanin mai kwakwalwan shi zai yi. Kiran Sagir yayi ya zayyane mishi duk abin da ya faru. Sosai ya ji zafi ganin Haisam bai ɗauke shi a bakin komai ba, tunda har zai yi aure ba tare da sanin shi ba, su da kullum suna tare. Haƙuri Sagir ya bashi tare da bashi tabbacin shigowar shi a washe gari su tattauna, don ko shi wallahi bai sani ba. A haka suka yi sallama. Ta ɓangaren su Hamra kuwa, suna shiga mota ya ja ya fice a hankali har cikin compound ɗin shi. Hannunta ya kama ya ja ta zuwa garden na cikin gidan da shi kaɗai ke shiga sai masu gyarawa. Ita kanta ba taɓa sanin wurin ba. A grass carpet ya zaunar da ita, shi ma ya zauna a gabanta tare da sa hannayen shi cikin nata. Ya ce cikin raɗa, "I'm sorry for all things I did to you. If I have ever wronged you, please find a place in your heart to forgive me." Da sauri ta tare numfashin shi tana cewa, "Ya isa haka, please, wallahi na yafe maka, ban ma riƙe ka a raina ba." Idonta yake son kallo, amma sam ta ƙi yadda. Ta ce, "Do you mean it?" Da sauri ya ce, "I do, I really do." A hankali ta ɗaga kai tare da kallon ƙwayar idon shi kamar mai son gano ƙarya ko gaskiyar da ke cikin zuciyar shi. Da wannan dama ya samu ya riƙe ƙwayar idon ta cikin nashi. Sun kai 5 minutes a haka. Da ƙyar ta samu ta ƙwace idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya. Ta ji ya ce, "Ban taɓa tunanin faɗawa soyayya ba a rayuwana, ban kuma so in faɗa ba." Da sauri ta saci kallon shi ta ce, "Yes, saboda na san ba zan yi tsawon rai ba a wannan shafin da rayuwa ta buɗe min. Ba zan so ki shigo ciki ba. Na faɗa miki ina son ki ne kawai saboda ki sani ko ba komai kya ce yana addu'a bayan raina. Ban kuma son sai lokaci ya ƙure na furta miki kalaman nan.
Ki zata saboda ban da yanda zan yi ne. Numfashi ya ajiye yana ganin ƙoƙarin kanshi yau ya zama a tsabar magana da ya ga yayi. Ci gaba yayi. Ban fata ki fada cikin soyayyata kamar yadda na fada cikin naki. Zan yi tafiya, zan je na haɗa kan duk wani abu da na san na mallaka in baki, saboda ko na mutu kar wani matsala ya tunkaro ki akan wannan. Amma zan roƙe ki abu ɗaya, ki riƙe Yaƙub kamar yadda na riƙe shi. Za ki iya canza duk wanda ke ga bai miki ba, amma please ban da Yaƙub. Wai me ke damun ka ne? Wai baka da magana ne sai na mutuwa? Yaƙe ya ce, ina da shi mana, ba gashi na ce ina son ki ba? Murmushi ne ya kubce mata, shi ma yi a hankali ta ce, waye Haisam Mas'ud Sa'ud? I want to know. Shiru ya yi tare da zamewa ya kwanta a kan kafanta ya lumshe ido, ita kuma ta sa hannu cikin suman kanshi tana sosawa a hankali. Ba zan iya baki labarin Haisam ba, Hamra. Ba tare da damuwa ya nuna sosai a fuskanta ba, ta ce, saboda me? Ban kai ba ko? Na san ni ba kowa bace. Da sauri ya miƙe ya sa hannu a bakinta ya ce, kin fi kowa, kin kai hakkin wuce. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ce, you owe me my story, but not today. Bata ce komai ba, ya koma ya kwanta. A natse ta ci gaba da mishi wasa da gashi. Wani abu ta tuna, da sauri ta ce, ɗan ɗaga ni in je in zo. A hankali ya zame tare da haɗa yatsotsin shi ya sa su ƙasan ƙeyan shi ya kwanta a kai, ita kuma ta fice daga garden ɗin. A hanya sai haɗuwa take da ma'aikatan gidan. Kowa dukawa har ƙasa yake yi ya gaishe ta don suna neman gindin zama. A haka har ta shiga cikin falon, ba ta haɗu da Kudura ba, sai Mami da ke zaune tana kallon tashar Saudi Sunna. Duk da ba magana take ba, amma sai Hamra ta yi mata sannu kan ta wuce. Ta wuce sama, a basket ta haɗa breakfast ɗinsu tare da ɗaukan food mat ta fito ta koma garden ɗin. A gefen shi ta shimfiɗa mat ɗin tare da shirya abincin ta zuzzuba a plate kan ta ce mai bismillah. A hankali ya buɗe ido tare da miƙewa ya zauna, kallon plate da cup ɗin yake yi. Zai iya tuna favorite ɗin abban shi ne. Amina mishi akalla sau uku a sati. Mayar da idon shi ya lumshe, mood ɗin shi na canzawa. Lura da hakan da ta yi ne yasa ta ce, ba ka so ne in sama maka wani abin? Kai ya girgiza mata tare da sa fork ya fara ci sosai kafin ya lura bata sa nata ba, ɗauka yayi a fork ɗin ya kai bakinta. A hankali ta buɗe ya saka mata, shi ya rinka bata har ta ƙoshi. Ta tattara kayan ta mayar, kan ta dawo har yayi magana da pilot ɗin shi akan yana son su fita waje. Is the weather stable or not? Pilot ɗin ya bashi assurance na za su iya fita nan da one hour. A hanya suka haɗu sai ta juya, dama wurin shi za ta koma. A jere suke tafiya da ba in ba mm, amma akwai tsantsar kulawar shi a kanta. Duk wani motsinta yana sane da shi har suka haura, kowa ya wuce ɗakin shi. Wanka ya sake yi tare da shiryawa cikin suit baƙaƙe sosai yayi kyau ba tare da ya neme ta ba, ya fice riƙe da briefcase ɗin shi. Ba tare da ya nemi Yaƙub ba ya wuce abin shi, daga shi sai pilot ɗin. Thomas kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ina ne Haisam ya tafi ba tare da ya sanar da kowa ba.